وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Salatan tu'arrifuna biha iya. Yau 17 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2024. To kamar yadda ya zama al'ada da sani ga dukkan musulmi, yau 17 nan bai kamata idan ta zo musulmi ya manta da ita ba, domin akwai babban sha'ani da ya afku. Abubuwan da ba su kai wannan ba ma ana yi musu ƙaidi, ana sawa a gane lokacin da suka faru, ba kuma tun al'adar yanzu ba, tun al'adar da can can. To yau 17 nan ita ce rana wacce sahibu shari'ati ya yi yaƙin Badar. Ko da cewa yaƙin Badar fa ba shine yaƙin farko na manzan Allah ba. Kafin yayi yaƙin Badar ya yi abin da za a ce yaƙi ne kamar ƙwaya uku: yaƙin Waddan, da yaƙin Gazwatu Buwat, da kuma Gazwatu Safwan, da Gazwatul Ashira. To kaga hudun nan su aka fara yi. Ranar farko da ifara yin yaƙi a duniya shine ran 2 ga watan Safar, ya je yaƙin Buwat, yaƙin Waddan. To aka yi har guda huɗu. To sannan na biyar ɗin shine Gazwatu Badarin al-Kubra, yaƙin Badar babban. Yaƙin Badar sunansa Yawmul Furqan, ranar da aka raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Ita ce Yawmul Taqal Jam'an, ran da runduna biyu ta haɗu da rundunar Allah da rundunar shaiɗan. Ita ce ranar da ba a taɓa cin nasara a duniya kamar ta ba. Ita ce ranar azama da duk musulmi idan ya ji ranar Badar bai kamata yi rauni ba. Duk abin da kake ji a gabanka ya yi ma katanga, an ka tuna da ranar Badar ka ga abin nan ya yi ƙasa. Domin ranar Badar abubuwan da shugaba yi a wannan ranar, wato ya fi ƙarfin bil'adama ya kiyaye wani abu sai dai ya ce ya sallama. Kowa a tarihi ma'arufi ya sani cewa tun daga ran da shugabanmu ya zo da addinin musulunci yana Maka, ya gamu da abubuwa na tsanani da wani makhaluki bai taɓa gamuwa da irinsu ba. Ya sha wahala, wahalar da wani makhaluki bai san irinta ba. Ana faɗa cewa ranar da ya shigo daga Uhudu, jikinsa ina zubar jini. Nana Aisha ta fashe da kuka, ta ce wace irin rana ce wannan bala'i, ban taɓa ganin irinsa. A hakan aka ce ya mata murmushi, ya ce da kin ganin ran da Ƙuraishawa suka kewaye ni a jikin Ka'aba, da za ki ga yau abin da aka yi mun ba komai ba ne. Ya sha wuya sallallahu alaihi. Yasa aka in za a yi masa addu'a sai a ce jazallahu anna sayyidina Muhammadin afdalu ma jazaita bihi ahadan min khalqika. To Allah ka yi wa shugaba sakayya fiye da sakamakon da za ka yi wa kowa. Shine Allah yi masa kirari, ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Manzo Allah yana zaune a Makka, Ga irin ɗauki ba daɗin da ake yi kawai don ya ce la ilaha illallah. A taƙatuluna rajulan an ya ƙula rabbi Allah, in ji Sayyidina Abubakar, ranar da suka yi zafi a kansa za su kashe shi, haka yi dinga faɗa. A taƙatuluna rajulan an ya ƙula rabbi Allah, kurin dan ya ce Allah shine za ku kashe shi. Abu ya kai tsananinsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ranar da suka haɗu a Darun Nadwa, suke ganin cewa yau ne za a zo a yi ƙarshen shawara a kan lamarin annabi, a kashe shi ko a ɗauke shi a kai shi wata ƙasar a ajiye shi a can, ko a gine ɗaki a sa shi a ciki. Allah ya gaya masa, wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyaqtuluka aw liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To fa a daren nan suka ce a zo a ɗauko makamai a yi wa shugaba mummunan aiki. Kuma a zamansa na Maka ba yaƙi ba faɗa, duk bala'in da aka yi ba a taɓa yin komai ba. To domin shi Allah ne ke rubuta abin da ya ga dama da shi, shi ne alƙalamin Ubangiji na rubutu. Saboda haka manzan Allah ya hijira, ya ce ka tashi daga Maka ka fita, in ka fita daga Maka ka tafi Madina. Ya tafi Yasriba da shi da Sayyidina Abubakar. Ka duba irin wahalar da suka sha. Kowa ina sane da cewa a kogon Sauru sahibu shari'ati iya da zango na farko. Kogon Sauru yanzu in ka je, kar ka ce dama hawa za ka yi, ka ce a nuna maka ta daidai layin da shugaban ya hau kogon Sauru. Dan yanzu idan ka hau kogon Sauru kamar yanzu, to in ka ga ka sauko to sai bayan asuba kuma da safe. Saboda wahala, saboda tafiya. Har yanzu gwamnatin ƙasar nan ta bar wannan dutse, maganar ai masa matatakalan ma babu wannan magana. To shugaba ya fito ya tafi Madina. Da ya shiga Madina a shekara ta farko ya zauna, to fa a shekara ta biyu Ubangiji ya ce to fa ne maka izini yanzu kuma ka zara kan sakalin yaƙi kuma. Dama yana daga cikin sunayenka Nabiyul Malhamati, annabin yaƙi mala. Amma yaƙin ka sani cewa Allah ya ne masa kirari da duk masu sukan addinin musulunci kada su zaƙiƙanci, kar su yi hauka, su sani cewa annabinmu cewa Ubangiji yake inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ilallahi bi iznihi. Sai da izinin Allah yake komai, shi khalifan Allah ne. Saboda haka shugaba ina Madina, yana Madina, sanda i fito hijira babu buri ga sahabbansa irin su biyo bayansa. Wasu ma kafin ya taho Madina ya tsoma turo su, irin su Mus'ab ibn Umair. To sai ya zama tun da itaho to kowa lissafinsa ya yanke, bukatarsa igan shi a Madina. Har wani sahabi yana cewa idan waɗanda suka jinkirta ba su taho ba a sati ɗaya, to bala'in wanda suka jinkirta na sati biyu ya fi ƙarfi da gigitar da za su yi wanda suka yi sati uku. Ya ce akwai waɗanda idan suka taho Madina ba sa tsayawa a ko'ina su huta ya sun zo Madina, saboda a gigita suke tohowa, ba sa ganin shugaba rayuwa ta yiwu. Ya ce da an shigo Madina an zo an ce ina shugaba yake, ce ku shiga ina gidan Abu Ayuba. Ya ce da mugun gudu ake shiga, ba wai a hankali suke shiga ba, sai sun gan shi sai su gauran numfashi, su kuka. To kowanne Ya baro kantinansa, ya baro kuɗinsa, ya baro komai, ba abin da suke to da shi. To shikenan, bayan tohowarsu da 'yan watanni, su Ƙuraishawa sai suka ce abin da za mu yi, kowane sahabi na annabi a je gidansa a ɓarke dukiyarsa a kwashe ta. Duk dukiyar nan ta Ƙuraishawa ta sahabban annabi ce, tunda 'yan kasuwa ne, masu aiki ne, masu ƙoƙari ne, masu aikin hannu ne, wasu masu sana'a ne, wasu masu kasuwanci ne. A je kantunansu a ɓarke su a kwashe kuɗin. To suka tara kuɗin sahabban annabi ba adadi. To ya suka ce to a ƙara jarin da ake juyawa, a ƙara sabuwar safara yanzu zuwa ƙasar Sham. To ya zama kuma hanyar da za a wuce ta Madina za a wuce. To sahibu shari'at ya ce to da dukiyar tamu da kuka ɓaɓɓarke kantunanmu, kuka kwashe a gidajenmu, za ku ɗebo kuma ku zo mu ƙyale ku ku wuce ku tafi kasuwa? Ai kwa lallai za ku tsaya ku ba da dukiyar nan. To farko shine ɗigon ba na tunanin yadda za a yi yaƙin Badar. Shine ɗigo, shine sababi da ya sa shugaba ya ce to mu datse su, mu datse su. Kuma shugaban talikai a farko ba ya ce a datse su idan sun dawo ba ne, a'a, sanda za su tafi 1 ga watan Jumadal Ula ya fita. Da aka fita aka je wani gu da ake kiran shi Rauha. Ko da ba shugaban halitta ba shi ya fita ba, ya tura Dalhatu dan Ubaidillah da Sa'idu bin abinan Sa'id, wannan sahabi na sahabin nan nasa sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkaninsu suna cikin al'asharatul mubashshiruna bil jannati, Sa'idu bin Zaidin ko. To wa'annan su ne guda biyu wanda manzon Allah ya aike su su je su binciko me yake faruwa. Saboda haka da suka je sai suka tarar tuni Abu Sufyan ya wuce, ya tafi Sham. To wannan dalili suka dawo suka gaya wa manzon Allah cewa gafa abin da ya faru, Abu Sufyan lallai ya wuce da maɗuɗuwar dukiya a hannunsa, domin tawagar raƙuma da Abu Sufyan ya to da shi na mutanen Makka, na kafiran Maka, aƙalla mutum 40 ne suke jan ragamar wannan raƙuma wanda za a je a yo lodin kaya a kansu a dawo maka a siyar a samu kuɗi masu yawa. To saboda haka a bayan wannan lokaci Jumadal Ula, Jumadal Akhira, suna can Rajab, Sha'aban, suna can ana cin kasuwa ana yo lodi. To shikenan sai ya zamanto a lokacin dawowarsu ya kusa. To shugaba alaihi salatu wassalam sai ya tura wa'annan sahabbai nasa guda biyu, da Dalhatu ɗan Ubaidillah da Sa'idu ɗan Zaidu, don su gano wani hali ake ciki. To da suka zo sai suka inda da suka tsaya a farko, to ya suka sake dawowa gurin. To suna bincikawa, da yake leƙen asiri ne ai, ba wai zuwa za su ce kun ga wucewar su wani ba, haka za a yi ba. To suna zaune a wata 'yar kasuwa, wasu mata suna ciniki, sai ɗaya take cewa to kin ga kina bi na kuɗi, ba zan biya ki ba sai gobe idan Abu Sufyan ya dawo. Sai idan Abu Sufyan ya dawo da tawagar kasuwanci, zan musu hidima, zan yi aiki in samu kuɗi sai in biya ki bashin da kike bi na. Shikenan suka ce to bayani ya samu. Sai suka dawo suka gaya wa shugaba, suka gaya wa sahibin shari'ati, ce to gafa abin da yake faruwa ya Rasulallah. To suna zuwa suka gaya mar, sai shugaba ya ce to shikenan, ina basu basu dan Amru, wani sahabi ne na annabi, ce tashi ka fita ka je ka tsaya tsai ka ga yaya tafiyar wannan mutum yake, yaya wannan tawaga ta kasuwanci na Ƙuraishawa Ya suke ciki, ya al'amuransu suke. To shikenan, shugaba alaihi salatu wassalam ya aiki wannan sahabi da wani Ibn Abu Zagba, su biyu suka tafi dama. To da suka tafi, shi wannan sahabi basbasu shine izo igaya wa manzan Allah kaifiyar abin da ake ciki. Abu Sufyana ya taho, ga tawagar kasuwanci, ga kuɗi na Ƙuraishawa bila adadin. Nan fa sahibu shari'ati alayhi salatu wassalam sai ce da sahabbansa, to lokacin fita yayi, amma fa ga baki ɗaya akwai shirin da Allah yake nufi za a yi. Manzo Allah ya ce da sahabbai, to kun ga abin da zan gaya muku, ga Abu Sufyan ya to, wanda yake da dama ya taso mu je. Haka shugaba ya yi musu izini, wanda yake da dama ya zo mu je mu tare Abu Sufyan, mu karɓe wannan dukiya da ya taho da ita, domin kar su tafi da ita Maka su ƙara samun ƙarfi don su zo su murƙushe mu. Wanda yake da iko ya zo mu tafi. Babu maganar yaƙi ko ‘yar ƙanƙanuwa. Shugaban talikai bai yi maganar yaƙi ba ko kaɗan. Malam, daga fadar Allah aka yanke hukunci. Ashe fitar ba ta wasa ba ce, ashe fitar ba ta haɗuwa da Abu Sufyanu ba ce, ashe fitar ran nan za a raba tsakanin ƙarya da gaskiya, ashe fitar ran nan za ta kai jallin da Rabbul Izzati zai tajalli a filin Badar da kansa. Sai abin ba ƙarami ba ne malam. Saboda haka shugaba ya fito da shi da sahabbai. To sai ya zama tunda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito, Abu Sufyan sai ya samu labari, gafa shugaba nan zai tare masa hanya. Daga nan sai ya kada kan ayarinsa, sai ibu ta bangan ka ɗauki map ɗin za ka ga ai ita Badar kusa da kogin Maliya take. Saboda haka sai ibu ta can bakin ruwa ya canja hanya. Ya canja hanya, sai ya kira wani mutum da ake ce da shi Dumdumu ɗan Amru Algifari, ya ba shi kuɗi awon zinare 20, ya ce maza itafi Maka ya gaya wa su Abu Jahil gafa masifar da yake ciki, a fito da kayan yaƙi a taho. Saboda haka ga kuma ya canja hanya, ga Kamilu Zati an fito. Ya zama tun da bai ce dole sai an fito ba, ya ce wanda yake da hali ya zo mu tafi. Ya zamanto mutanen Madina masu suka fi yawa, tunda su ne wajen 200 da wajen 70. Su mutanen Makka ba su da yawa, muhajirai. Saboda haka shugaba aka fito, aka fara tafiya, aka fara tafiya. To a hanya a nan fa Ubangiji ya canja lamari gaba ɗaya. A nan Ubangiji ya nuna wa shugaba maganar fasu Abu Sufyanu babu ita. Yanzu za a gamu da girkin yaƙi ne na tashin hankali ba na lafiya ba. Saboda haka Allah ya sanar da manzan Allah wannan bayani. Ya je gunsa Abu Jahil. Abu Jahil ya ce to ai shiri a fito, dukiyarmu za ta halaka. Saboda haka ai shiri. Da aka dinga shiri, aka fito da nafiru gaba ɗaya, aka yi shirin yaƙi. Su Abu Jahil su 1000 suka fito a ran nan, suka fito da raƙumi guda 700 a ran nan, suka fito da zallan mayaƙa dawakin yaƙi guda 100. Sannan duk wanda ya biyo su Abu Jahil ko a ƙasa yake, kayan sarƙa ya sa a jikinsa a ran nan. Ba sa tsammanin za a kashe ko mutum ɗaya a tare da su. Sannan kuma kullum sai sun yanka raƙuma guda 10. Mutane guda 15 ne suka ɗauki gabaran ciyar da wannan tawaga har a je a dawo.
Sannan aka kirawo rikakkun mawaƙa irin 'yan iskan matan nan, suka fito da tsiraicinsu, suna raye-raye, suna wulaƙanci, suna ta jefa maganganu ga addinin musulunci. To ba daɗewa sai bayani ya zo daga Abu Sufyan, ku kai Abu Jahil ku koma gida, gaba ɗaya dukiyarku ta tsira. Ya ce ya bi ta bakin Maliya, ya bi hanya zai koma gida. Saboda haka yanzu ko Ƙuraishawa ku dawo gida. To Abu Jahil sai ce wannan fitowar ba za mu dawo ba yanzu, ashe jahannama zai zarce daga nan. Ya ce ba za mu dawo ba, ya ce sai sun je Badar tukunna, sun tushe musulmi gaba ɗaya. Ya ce domin dalili yana da wani tunani a zuciyarsa, idan aka je suka yi wa musulmi haka, ya ce babu wata ƙabila ta duniya da ba za ta ji tsoronsu ba. Ya ce dalilin da isa ba za su dawo ba kenan. Saboda haka a ciki akwai Banu Zuhra, shugabansu da iji wannan kalma da Abu Jahil ya faɗa, sai ce to mu ba za mu shiga wannan harka ba. Ta ya za mu yi dukiyanmu ta tsira kuma za mu shiga wani abin da ba shi muka fito yi ba? Banu Zuhura ga baki ɗansu suka koma gida, ba su bi su ba. Saboda haka Abu Jahil a lokacin shekararsa 70 a duniya fa, amma shi ne mai jan tawagar maƙiyan annabi. Kaga ikon Allah. Saboda haka suka fito da wannan ƙasaitacciyar runduna wacce take mai tashin hankali. Sai suka ɗauki tutarsu suka bawa wanda ake kiransa Sa'ibu ɗan Zaid ɗan Yazid, shi ne maɗaukin tutarsu, duk da cewa babban sahabi ne na annabi, bayan wannan ya musulunta. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine yake gaya wa manzon Allah, yake cewa wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas wa yasudduna an sabilillah inna Allaha bima wallahu bima ya'maluna muhit. Allah ya ce wa'annan masu takama da jin isa, Allah ya ce na san shirinsu, zan ku hallaka su ga baki ɗaya. Saboda haka suka tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi da sahabbansa su 313, da shugaba ya irga su ya ga mutum 300 ne da 13. Sahabbai sai suka ga yana wata irin murna ta ban mamaki, yana farin ciki. Ce ya Rasulallah, mu 300 ne fa, farin ciki kake yi? Ya ce eh, adadin ne ya bani sha'awa. Eh, adadin da Ɗalutu ya fita da mutanensa kenan suka tsallake kogi. Ce ni ma gashi yanzu Allah ya bani 313 wanda zan fita tare da su. Suka fita da raƙumansu ƙwaya 40, ƙwaya 70, dokuna guda biyu. Dokunan annabi biyu ne fa a lokacin, ƙwaya biyu. A cikin sahabban nan mafi yawancinsu ko wuƙa babu a hannunsu, wani ma asuwakinsa shine makamin nasu. Amma a haka sahibu shari'at ya ce mu tafi yanzu daga nan ka wannan ka ce mutum ne kamar kowa. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka zo za a tafi, sai ya sa ya ɗauko wani silke, rannan shi ma silke ya sa, kayan sarƙa ya sa a jikinsa. Wannan silken nasa ana ce da shi zatul fudul. To shi ya sa ya ɗauko takobinsa adubu sunansa adubu, shi ya rataya a wuyansa a ran. To ana tafiya an zo Zulhulaifa, ya ce to a dakata a nan. Da aka tsaya sai ya ce ina Usamatu ɗan Zaidu? Ce gani ya Rasulallah. Ina Rafi'u ɗan Khadiju? Kai ma fito. Ya fito. Ina Bara'u ɗan Azibu? Shi ma fito. Ina Usaidu ɗan Zuhair?
Shi ma ya fito. Ina Zaidu ɗan Arkama, kai ma fito. Iya fito da su. Ina Zaidu ɗan Sabit, suka fito. Wajen mutum nawa kenan? Kaga wajen mutum shida kenan. Sai ce duk ku koma gida, duk ku koma gida, kun yi kankanta, ba za mu tafi da ku ba. Ya fito da Umairu ɗan Abi Waqas. To ana fito da wannan sai izo gaban shugaba ya fashe da kuka, ce ka taimaka min in bi ka, ni ba zan koma gida ba. Yace shige mu tafi. Amma waɗannan shugaba ya ce ba za ku bi mu ba, ku koma, ku koma gida, ku koma gida, kun yi kankanta. Sannan kuma ga mutum takwas, biyar daga mutanen Madina, uku daga mutanen Makka. Aka ce su ma su zauna, ba za su je ba yaƙi, tunda a cikinsu akwai sai na Usman, yana nan yana jiyar mai ɗakinsa sai da Ruƙayya. Kaga wa'ancan guda biyu su wanda manzo Allah yake su, su ma ba sa nan. Haka dai aka samu mutum takwas wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce duk su koma, kuma ga takwas ɗin nan su ma da haƙƙinsu a wannan tafiya, tare za a yi komai da su. To sai shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ce farko yanzu abin da za a yi, ina tuta take? Aka ɗauko tutar shugaba. Ita tutar nan fa zanin na Aisha aka ɗauka aka yi tuta da shi. Malam, saboda mukamin shugaba malam, cewa shi Allah ya sa a gaba kurun. Aka miƙa ta hannun Mus'ab ɗan Umairu. Sannan aka zo da wasu tutoci ƙwaya biyu, sai aka ɗaya shugaban talikai ibawa Imamu Ali, ya ce ka riƙe ta. A ran nan sai da na Ali shekararsa 20 a duniya fa, shekararsa 20 a duniya ya ba shi ita. Ita wannan tutar sunanta Uqab. To sannan da shugaba ya kama tafiya shikenan sai zama an tafi, ana tafiya. To tafiyar sai ta zama tun da yanzu an canja hanya, ba Abu Sufyan za a nema ba, ina aka dosa? Badar aka dosa. Dama shi Abu Jahil ya ce Badar za a je, a can za a je sai an sha giya, sai an yi rawa, sai an yi abin da aka ga dama. Shugaba ya tafi kilomita 150, shugaba ya tafi a ƙafa. Malam, 150 ga azumi, a kwana uku ya share wannan tafiyar. Wani ɗan adam bai taɓa yin tafiya irin wannan ba. Aka je aka sadu da Badar. To da aka je Badar, to abin da aka fara yi sai Mu'azu, Sa'ad bin Mu'az, babban sahabin Annabi na Madina. Matsayin Sa'ad dan Mu'azu fa kamar sayyidina Abubakar ne a Maka. Haka Sa'ad dan Mu'azu yake a Madina, duk shine shugabansu. Shine wanda ran da iwa fati shugaba ya ce al'arshin Allah girgidi yake yi saboda manya sun rasu. Sa'ad ibn Mu'az ya ce to yanzu farkon abin da za mu fara yi, Arish za mu fara yi tukunna. Bayan shugaba ya tambaye su ya ce ina so yanzu ga magana ta faru, maganar haɗuwa da Abu Sufyan ta tafi, to ku bani shawara, ku bani shawara. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulallah, a zarce kan abin da aka tafi kansa, yaƙi muka je yi, mu je mu yaƙi su Abu Jahil. Manzan Allah sai kuma cewa ku bani shawara. Aka yi shiru. Sai na Umar ya tashi ya yi magana, ya ce ya Rasulallah, magana ɗaya ce, abin da kake so a yi yau shi za a yi, a je a yaƙi su Abu Jahil. Ai shugaba sai kuma cewa ashiru alayya, ku bani shawara. To.
To nan sai aka yi shiru, sai aka gane akwai kuma abin da annabi yake nufi. Sai Sa'ad dan Mu'az sai ya ce, ya Rasulallah, a zatona da mu kake yanzu, ba da sahabbanka na maka kake ba. Shugaba ya ce, ka fahimci abin da nake nufi? Ya ce gaskiya ne. Ce ya Rasulallah, domin akwai abin da isa shugaba yake wannan magana. Sanda i shigo Madina, an rubuta mutanen Madina sun ba shi dahir da cewa a zo Madina a taɓa ka sai dai idan mun ƙare. To shugaba masanin fili da ɓoye ne, ya san ba a yi magana cewa to idan an fita wajen Madina wannan alkawarin yana nan. Kar ya zama cewa su mutanen Madina su ce to ai mu dama iyakacinmu a Madina muka ce za mu yi ma kariya. Sai yake ashiru alayya. Sa'ad dan Mu'az sai ya tashi ya ce, ya Rasulallah, mu mun yadda mun bi ka a zahiri da baɗi, kuma ba za mu gaya ma irin abin da Banu Isra'ila suka gaya wa Musa ba. Suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Wallahi ba za mu zauna a Madina ba, duk inda ka sa kafa ka tare za mu sa kafa da kai. Ke mu abin da za mu gaya ma, ka shiga duk inda ka sir ala barakatillah. Aka yi gaya mar. Manzo Allah ya ce to abu yayi kyau, abu yayi kyau. Sai shi Sa'ad dan Mu'az a filin Badar ya ce to farkon abin da za mu fara, arish za mu gina maka ya Rasulallah. Mu fara yin arish, shine a yi masa wata rumfa wacce zai shiga ciki ya zauna. Domin Sa'ad dan Mu'az ya tabbatar da yawan kafiran nan, ya ga kuma su 313 ne. Saboda haka sai da aisa aka gina arish, su Sayyidina Ali suka zo aka lulluɓe arish ɗin nan. Sai Sa'ad dan Mu'az sai ya ce a zo da doki. Aka zo da wani katon doki, sai ya ce a ɗaure shi a bakin arish. Ya ce to abin da isa ya Rasulallah, za mu ɗaura dokin nan a bakin arish. Idan muka so fafatawa da kafiran nan, sun fi mu yawa, amma ba ma tunanin za su ka hallaka mu. To dole tun da muna tare da kai mu raba tunani gida biyu. Idan Allah ya sa mun hallakar da su gaba ɗaya, ya ce wannan abin da muke nema kenan. Idan kuma ba haka ne ya faru ba, sun kashe mu gaba ɗaya, to ya Rasulallah, sanda za mu fito ba cewa kai kowa ya fito dole ba, akwai masoyanka a gida suna nan. Abin da ya fi cancanta a gare ka, ka hau dokin nan ka koma Madina. Ka ji bayin Allah malam. Yace domin tatattun masoyanka suna can, tunda mu an kashe mu mun yanki hanzari a gun Allah. Saboda haka dalilin da za mu yi arish kenan, za ka zauna kai da Sayyidina Abubakar a ciki, ni zan tsaya da takobi a nan, duk shirin da za a yi kuma a filin yaƙi sai a yi. In ji Sa'ad ɗan Mu'az. Wannan babban mutum ne malam. Isa ran da ba shi da lafiyan nan, shugaba sai da igoyo a jakin da zai tafi, ya tafi ya je duba Sa'ad ɗan Mu'az. Ya ce al'arshi ma motsi yake saboda Sa'adu ya mutu. To saboda haka ce za a gina arish. To saboda haka da za a fara yaƙi, Sa'ad ya ce to ni ba zan tsaya a nan ba, zan shiga cikin fagen yaƙi. Abubakar Sadiku ka zo ka tsaya a nan. Shine Sayyidina Ali wataran ina cikin almajiransa yake cewa yanzu in ne muku tambaya wace irin ansa za ku bani? Suka ce wace tambaya ce? A ganin ku wane ne ya fi kowa sadaukantaka a duniya? Suka haɗa baki suka ce ya Imamu, ai ba wani sadauki a duniya sai kai. Sai ce to ni a guna ba haka ba ne, babu sadauki a duniya sai Abubakar Siddiqu. Yace shi ne ya tsaya a bakin arishu ranar Badar. Don ba ku ga arishin ba ne, ba ku ga abin da aka yi ba. Da kun ga arishin da aka yi, da kun ga aikin da aka yi, da kun yadda da Abubakar sadauki ne. Shi ne izara kan sakali ya tsaya a bakin wannan arishi da aka yi wa shugaba alayhi salatu wassalam. To a wannan rana sun isa ne, in ji Sayyidina Ali, rana Alhamis. Ran Alhamis ice Ga doguwar tafiya ta tashin hankali. Ya ce amma suna zuwa, shugaba sai aka yi masa shimfiɗa a jikin wata bishiya. To tun da aka yi masa shimfiɗa, ya ce muna zaton zama zai yi. Ya ce kawai yana zuwa gurin nan sai muka ja ce Allahu Akbar, ya tada sallah. Sai da na Ali ya ce duk wanda ike gurin nan sai da bacci imam ikayar da shi, shugaba kiran Allah kawai yake yi. In yi sujadan nan sai dai ka je yana ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Sai da na Ali ya ce tun da i fara sallan nan bai yi sallama ba har alfujir yake to. Sallah kurin yake yi. Ya ce idan yi ruku'u sai dai ka ji ɗis hawaye suna zuba, hawaye ina zuba. Shugaba akwai azima malam. Saboda haka ya kwana ina sallan nan bai gyangyaɗi ba ko na minti ɗaya. To sai safiya ta yi, kaga juma'a ta zo kenan, wanda a ran nan za a raba tsakanin ƙarya da gaskiya. To shikenan farko shugaba alaihi salatu wassalam sai Sayyidina Abubakar yana tare da shi a cikin arish, sai ya ga shugaba ya ɗaga hannu kuma yana ta addu'a, ina ta addu'a, ina ta addu'a. Rawaninsa ya faɗi, jikinsa jijiyoyinsa sun tashi, ina ta addu'a ke karka hallakar da mu a nan gurin. Can kuma sai ya ga shugaba ya kwanta a kan cinyarsa. Da ya kwanta sai kuma ba minti biyu sai ya farka, sai kuma fuskarsa tana kyalkyali, ina cewa sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur, sai huzamul jam'u, ya kai ikawo, ikai ikawo, haka ya dinga yi. To da safiya sai shugaba alayhi salatu wassalam ya ce to abin da zai fara yi yanzu zai nuna masari'u ahli badarin, duk inda za a kashe kowa sai ya nuna gurin. Ga inda za a kashe Abu Jahil nan, nan gun za a kashe Uqubatu dan Abi Mu'aidin, nan za a kashe wane, nan za a, duk sai da ya nuna su. Wannan ƙarfin ilimi ne da ya wuce kwakwalwar mai hankali kuma a nan. To ya zo shirya su a sahu, kuma ya gaya musu ya ce ga doka, kar wanda izaro takobinsa daga gidanta, duk kowa ya bar takobi a cikin gidanta, kar ya fito da ita. Amma duk mai kibiya ya shirya ta, idan an matso ya ce kar a fara aiki da takobi, da kibiya za a fara aiki. Wani ilimi ne na daban, lamari sai annabi. To shi ne fa yana cikin shirya rundunan nan sai ga tambarin Ƙuraishawa nan suna kaɗe-kaɗe sun. Shugaba ya ce Allahumma hazihi Quraishun qad aqbalat bi khuyala'iha wa fakhriha tahadduka wa tukazzibu rasulaka, Allahumma fa nasraka allazi wa'adtani, ina so ka kawo min nasarar nan da kai min alƙawarinta. Malam ina cikin shirya su, ina sa wannan a nan, isa wannan a nan, isa wannan a nan. Ba sai ga wata guguwar iska nan ta taho ba. Guguwar iska nan ta firgita sahabbai. Sai aka ga yana murmushi, ya ce mala'ika Jibrilu ne da tawagan mala'iku guda 2000. Can sai ga wata guguwar iskan nan, ya ce ga Mika'ilu nan da tawagan mala'iku guda 1000. Haka dai sai da mala'iku 5,000 suka sauka. To tun daga nan shugaba ya nuna musu cewa kuma fa abun ya wuce hatta su sahabban ma, su ma ba wai magana Abu Sufyan ba, ba magana sahabbai ba, magana ta fi ƙarfin kowa yanzu. Da Allah ya gaya masa sanda i gama addu'an nan, ai sai ima bayani, istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin.
Ga mala'iku nan 1000 zan aiko da su yanzu. To an ce dubun, sai aka ce to yanzu an canja kuma bi 5000 minal mala'ikati musawwimin, mala'iku 5,000 za a kawo. Tunda ka ɗaga hannu kana cewa a kawo taimako, ai an gama kuma yanzu. To shikenan shugaba ya gama shirya rundunarsa, duk shirin da za a yi an yi, abin da zai gaya musu ya gaya musu. To can suna cikin haka, ba sai daga cikin kafirai sai ga Utubatu ɗan Rabi'a da ɗan uwansa Shaibatu ɗan Rabi'a da Walidu ibn Utuba, su uku. Dama babban shine shi Utubatu ɗan Rabi'a yana tsakiya, ga Shaiba a gefensa, ga Walidu ɗansa a gefensa. Sai suka taho da san ƙira nasu suna cewa, ya shugaba Muhammadu, ka turo a zo a fara kece raini yanzu. Wa'annan sahabbansa na Madinan nan, sahabbansa na Madina da Aufu da Mu'azu ‘'ya'yan Harisu, duk ubansu ɗaya, Aufu ɗan Haris da Mu'azu ɗan Haris da Abdullahi bin Rawaha, ƙasaitaccen mawaƙin nan na Annabi, duk 'yan Madina ne. Sai suka fito suna zuwa, shi Utuba yana jin ƙasaita, ce su waye ku? Suka ce mu mutanen Annabi ne na Madina. Ce muka san ku, muka san ko ku suwaye, mu kashe ku, mu kashe suwa, ku koma, ya san wayanda zai turo mana, ba za mu faɗa da ku ba. Shugaban talikai da kansa ya ce ku dawo. To sai wancan san kira nasu ya dinga cewa, ya shugaba Muhammadu, ka turo waɗanda suke daidai da mu, ka turo waɗanda in mun kashe su za mu alfahari a duniya. Shugaba alaihi salatu wassalam sai ya ce da Abu Ubaidatu bin al-Haris, ɗan uwansa ne, baffansa ne, ya ce tashi, ina jarmai Hamza, kai ma tashi. Ya ce ina Ali, ka ji faɗan shekara 20 ne a lokacin nan. Ya ce kai ma tashi. Ya ce to wa'annan sun muku, kuje. To shine suna zuwa, an yi shiru ba motsi, ana jira a ga me zai faru. Utuba shi babban kenan, sai ya tare Abu Ubaidatu bin al-Haris, yana ganin kamar shekararsu ɗaya. To shine sai suna farawa, sai yi masa mummunan sara a ƙafarsa. Shi ma take Abu Ubaida iwa Utuba mummunan sara, shi ma sara biyu ya faru a lokacin nan. Shi a hanya ma da aka dawo, shi Abu Ubaida ya koma ga Allah. Shi ma to shi Sayyidina Hamza sai ita Shaibatu ibn Rabi'a, kafin a yi motsi ɗaya Sayyidina Hamza ya kifar da shi a ƙasa. Balle Imamu Ali da Walidu ɗan Utuba ita ho, malam an ga gwaninta a ran nan. Malam ba sai ga kan mutum a ƙasa ina yawo ba. To shikenan. To daga nan to fa abu zai fara ɗaukan sabon salo kuma. To shine za a fara kuma haɗuwa gaba ɗaya. To nan fa sai aka ji sahibin shari'ati suna ciki. Dama ya ce da su kada su zaro makami na takobi, a fara harbi da kibiya kurum. To shine fa bayan suna harba kibiyoyin nan, can sai suka ga takobi a hannun Annabi Muhammad, na ca da su shiddu a shiga. To shi kenan kuma dama ga mala'iku nan, zama shi kenan mala'iku suka fara yaƙi. Aka fara wani irin abu da ba a san irinsa ba. Idan sahabi zai sari mutum sai ya ga kurin ya rabe gida biyu. Ai Allah ne ya gaya musu, Allah ya ce iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati. Bayan da ka gama naka shirin ya Rasulallah, ka gama shirya sahabbanka, to ni ma zuwa ne na ba su tirenin su mala'iku. Ce da su iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati. Allah ne ya faɗa. Ya ce anni ma'akum, ina nan tare da ku, kuma zan gaya muku abin da za a yi, ba ku ne za ku yi abin da kuke so ba. Fasabbitul lazina amanu, ku gaida Annabi Muhammad, ku yi kirari a gabansa. To idan na zo ga yadda zan gaya muku, sa'ulqi fi qulubil lazina kafaru ru'ba, kafiran nan zan jefa musu wani irin razanin da in sun koma gida ma ba za su rayu ba. Zan kashe su gaba ɗaya. To idan na kashe su ta hanyar tsoro, ko kuma mala'iku ga makamai nan na baku, fadribu fawqa al'anaq, ku dinga datsa musu kai guda biyu, wadribu minhum kulla banan, ku samu hannuwansu ku datsa musu, sannan kafafuwansu ma ku dinga sare su. Allah ne ya gaya musu haka, ce domin yau shirin da nake so a yi ba shiri ne na wasa ba. Saboda haka ana fara wannan yaƙi ɗan lokaci kaɗan sai ga ruwan kafirai guda 70 a ƙasa, sai ga mutum 70 an kama su, saura suka dinga mahaukacin gudu. Dama Allah ya kashe su wannan amana. Shikenan aka zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karya kafirai gaba ɗaya, aka raba tsakanin ƙarya da gaskiya. To a nan bayan an kama waɗannan fursunonin yaƙi, an gama komai, to shikenan shugaba ya ce da Sayyidina Abubakar, me yi abin yi da waɗannan da muka kama? Ce abin da za a yi, a karɓi fansa a hannunsu. Kaga a cikin fansan nan fa har da wanda in bai da komai ya biya wa 'ya'yan musulmi karatu a sake shi, ya koya musu huruf da yadda za a yi karatu a ƙyale shi. Sai da na Umar ya ce a'a, waɗanda suka fi kusanci da ni a ɗebo min nawa in yanka su, kowa a ɗebo man nasa in yanka su. Ya ce waɗannan ba za a ƙyale su ba, saboda su ne suka yi ma kaza ya Rasulallah, suka yi kaza, suka yi kaza. Sai manzo Allah ya ce ba zan karɓi wannan shawarar taka ba, zan aiki da ita ba, da shawarar Abubakar zan aiki, ba zan yanka su ba, ba zan kashe su ba. To shikenan sai Allah ya kawo wannan kissa da wannan magana ta Sayyidina Umaru. Allah ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Yace ba zai yiwu ga kowane annabi ba. Yace dokar da na yanke a fadata shine idan kowane annabi ya je yaƙi ya kama fursunonin yaƙi, kashe su zai yi gaba ɗayansu. Ita ce dokar da na shirya. To amma yau fa ranar Badar ce, yau sai abin da kake so za a yi. To tun da baka ce a yanka sun ba, to ni ma na tashi daga wancan ƙa'idan na dawo nan. Fakulu min maganimtum halalan ɗayyiban. Abin da kuka kama yadda ka ce a karɓi ganimar, haka nake so ni ma a karɓa yanzu. In ji Ubangiji. Sha'anin Badar akwai abin mamaki, akwai azima ta annabi, akwai sirrin shugaba a ciki. Ya kamata shi Badar dogwayen zantukan da suke cikinsa ne ba 'yan kaɗan ba ne. A irin lokaci irin wannan ya dai a ɗauni kuɗoɗi 'yan kaɗan kaɗan haka. Amma ainihin yadda abin ya faru ina buƙatar a yi zama irin wannan kamar guda 6 ko 7. Amma a wannan mintuna ba za su yiwu ba. Fatanmu Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara wa shugaba tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa. Allah dan albarkar ranar Badar, Allah ka taimaki al'ummar musulmi. Allah ka dubi sirrin ranar Badar, ka taimaki musulunci. Allah ka dubi sirrin ranar Badar, Ka karya kafircin duniya. Allah ka dubi sirrin shugaba, ka ɗayanta sahun musulmi a duniya. Allah ka taimaki al'ummar annabi. Allah duk wanda yadda abubuwa suka zo suka cuɗe mana, Allah albarkar ranar Badar Allah ka warware mana su. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka jaddada musu rahama. Wannan rana ta Badar akwai darasi a cikinta, akwai karatu mai yawa a ciki, akwai fa'idoji wanda ba za su irgu ba, akwai ishara da Allah yake nuna wa mutane. Kun san waye wannan shugaban? Kun san mukaminsa, kun san darajarsa, kun ga yadda nake masa fani a gurina, kun ga da 300 ya fito, amma na gayyaci duk mala'iku su zo su taimaka mar. Ba mala'iku ba, har ma ni ma na ce ga abin da zan yi a filin nan. Saboda haka lallai mu lura da wannan da kyau. Dalilin karanta irin waɗannan abubuwa shine mu ankara kan babban lamari na sha'anin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana sansa. Mu karanta Fatiha a gare shi. Ba ni wayata.
Jibril yake tambayar shugaba, yake cewa ya Rasulallah, wai yaya waɗanda suka halarci Badar suke? Jibril yake tambayar shugaba. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce min afdalul muslimina, duk waɗanda suka halarci Badar duk musulmin duniya ba irinsu. Sai Jibril ya ce to hai mu ma a gurin mala'iku duk mala'ikan da ya zo Badar to duk mala'ikun Allah ba irinsa. Duk mala'ikan da ya sauko Badar to duk mala'iku ba irinsa. Saboda me? Saboda ya zo ya hidima ga annabi. Shi yasa ahli Badarin saboda muƙaminsu yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi, abinda Allah ya ce la allallaha ittalaha ala ahli badarin faqala if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Abinda Allah ya ga ahli Badar kenan, duk abinda za ku yi in za ku yi ku yi, Allah ya gafarta muku. Su duk wanda ya halarci Badar tun a nan duniya ya san shi magafurin ne, dan aljanna ne, ya sami yardar Allah. Shi sa Haɗibu da ya abin da ya yi na wannan wato buɗa wannan wasiƙa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na Umar ya ce ya Rasulullahi ka min izini in kashe shi. Kaga abin da shugaba ya ce, ya ce a'a, ya ce baka san duk wanda ya halarci Badar Allah ya ce ku je duk abin da za ku Allah ya muku gafara ba. Shi sa Allah ba mu albarkacinsu, Allah ya ƙara mana son su. Shi sa ga malami a shafa nan wato Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ba mu ga waɗanda Allah ya jarrabu shehi da so ba irin sahabbai. Shehu yana son sahabbai, dan hatta muna asibiti tare da shehu bai fi awa 3 ya koma ga Allah ba, jikinsa ya yi tsamari. Na san yadda shi yake da sahabbai, na san yadda ike in an faɗi shugaba yadda ike, in naga jikin ya motsa har matsa nake kunnensa sai in faɗi sunan shugaba, sai in ga ya ɗan nutsu. Ko kuma wani zubin sai in faɗi sunan sahabbai, in ce Abubakar Siddiq, sai na Umar a daidai kunnensa, wallahi sai in ga ya ɗan nutsu jikin ya lafa, saboda yadda yake jin tsaron aransa. Shi yasa sanda shehu ya je Badar muna tare da shi tun daga mota, wanda ya kai mu a mota yana cewa ai anan aka yi Badar. Shaida ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya zo ya tsaya gurin shuhada Badar ya dinga kuka, ya dinga kuka, har ya fito wajen kuka yake.
Har ya ringa ya ce a can wajen, a can Abu Jahalin aka kashe shi. Ya ce kun ga can wane ya tsaya a can wajen, sahabi kaza ya tsaya. Da ya kalli wajen kuma ya fashe da kuka, ya ce a nan gabaki ɗaya kuma mai duniya da lahira ya tsaya yana kuka. Saboda haka Allah ban Allah ƙara mana son su, Allah ƙara albarkacin su, Allah biya mana bukatunmu, albarkacin su halin da muke ciki a ƙasar nan Allah ya yi mana albarkacin su, Allah ba mu zama lafiya, albarkacin su halin da ake ciki a Zamfara da Katsina na tashin hankali da ake ciki, Allah ka ɗauke mana, Allah ka isan mana duk abin da ya dame mu a ƙasar nan, Allah ka yaye mana, Allah ka sa ko mu cika da imani, Allah sa in mutuwar mu ta zo mu tafi da soyayyar shugaba da san ahalu badarin da san sahabban manzon Allah da san Ahlul Baiti, Allah ya ba mu san su. Shi kuma malami a shafa Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara dafa'i, ya tsare, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya tsare mana shi, mu ma gabaki ɗaya duk Allah ya mana haka, kowa nan Allah ya biya masa buƙata, Allah ya ba mu da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul fati. Assalamu rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.